Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin tashar Hasken Alkhairi TV, wanda muke kawo muku littafin nan mai suna Naila 'Yar Baiwa, wallafar Mims Queen, wadda aka fi sani da Hafsat Muhammad Arabi. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Autar Soyayya. Mun tsaya ne a inda Momi ta je ta ɗauko Naila daga gidan su Nabil, yayin da Naila ta shiga wani halin ƙanikaye, ba kuma ta ji ba ta iya magana, amma tana ji ta tana kallon abin da ke faruwa. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Mom, Mom, what is wrong with her? Nib, just ka taimake ni kawai mu shiga da ita ciki. Now is not the time for questions, son. Jikin Nib ma rawa ya ƙara sosai ya riko ni, duk san ban san haka ba. Da lafiya ta kalau, amma yanayinsa ba komai banda tashin hankali. Mom, slowly, maybe tana jin zafi, ya faɗa ganin yadda Momi burinta kawai ta shiga da ni gida. A wannan lokacin duk a ruɗe take. Yaya Nafi da sauri ta tashi ita da Faɗi. Me ya same ta, Momi? Suke tambaya, ba wanda Momi ta amsa. Direct ɗakinta suka wuce da ni. Ita da Nib suka kwantar da ni. Tashi Momi ta da sauri tana kallon Nib wanda yake a hargitse shi kansa. Munib, ku kula da ita, I have to collect some medicine for her. Kaji, zan dawo yanzun nan. Banda ɗaga mata kai ba abin da Nib yake. Ya Nafi har da hawaye. Naila, Naila, me ya same ki? Nafi bata iya magana a yanzu, just look after her, ku bata ko tea ne. Ficewa Momi ta yi yayin da ya Nafi ta wuce kicin. Nib, ka zo, dama akwai abin da. Shut up, baki ganin me yake faruwa ne? Just get lost before I end up doing something regrettable. Tsaki ta ja tare da cinno baki, duk akan idona ne mai da duban guna yayi. Naila, me ke daminki? Please Naila, tell me what do you want? I will check it for you. Me ya faru? Duk wannan tambayoyin ni yake jero ma wacce ko magana bana iya yi. Please Naila, try and say something. Zazzara ido na fara sakamakon muryar da na ji. Naila, help me! Muryar Momi na ji, hakan yasa na fara ƙoƙarin motsi ta ƙarfi. Naila, me ya faru Naila? Ya faɗa lokacin ganin yadda nake zaro ido. Ina mimmiƙewa da gudu ya Nafi ta shigo. Nib, me yake faruwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Please Naila, me yake damun ki? Ta faɗa tana rirriƙe ni. Ita ma ganin yadda nake kallon sama yasa ta fara tofa ma addu'a. A hankali na daina ji, nan take na samu natsuwa. Alhamdulillahi, she looks okay now, je ki kawo tea ɗin. Fita ta yi tana mamakin kulawar da yaya Nib ke ban yanzu ita da kanta. Ni kaina banda kallon shi ba abin da nake di ya biya damu hankalinsa a tashe. Bata jima da fita ba ta shigo ɗauke da cup ɗin inda ya karɓa, ita kuma ta taimaka wajen zaunar da ni. Ɗebo tea ɗin ta yi a cokali ta samun a baki, da zafi bata sani ba, hakan yasa na zaro ido aiko kan idon Nib. Ya yi tsaki, ba ni cup ɗin ki je, baki hura abu bakin bata zaki kona ta, je ki zan bata. Dan zaro ido ta yi cike da mamaki, zai bata kuma, amma ta san in ta ce za ta musa mishi rigima za ta ɗauko ma kanta babba, hakan ya sa ta fita ba tare da ta mai musu ba. Matsowa ya kusa da ni. Sorry Naila, ya faɗa lokacin da ya fara ɗebowa yana hurawa ya kai min. A farko kamar ba zan karɓa ba, but yadda na ga damuwar da ya yi ya sa na buɗe baki na ya zuba min. Murmushi ya yi alamun ya ji daɗin hakan sosai murmushinsa, ban san me yasa ba na ji wani irin daɗi ganin yadda yake murmushi ba. Ban san lokacin da na lumshe ido na na buɗe ba, kallo na ya tsaya yi, ban san me yake ji ba, na ga ya ƙura min ido sosai. Sake ɗiban tea ɗin ya yi ya hura tare da miƙa min, kallon shi kawai nake, hakan ya sa cokalin ya kuɓuce tea ɗin ya zuba saboda ban ɗaga yadda zai sama shiga ba, shi ma kuma ni yake kallo. Oh sorry Naila. Matsowa ya kusa da ni ya sa ‘yan yatsunsa yana goge lips ɗina zuwa ƙasa. Kunya ya sa na rufe idona, gashi ko motsi an yi ban iya yi, ina rufe ido kuwa na tuna ran da ya kissing ɗina, ai sai na sake na ƙara matsa idanuwa na. Murmushi na ji mai ɗan sauti, hakan ya sa na buɗe idona lokacin da ya janye hannunsa kan kumatuna. Don't worry, ba zan ƙara kissing ɗinki ba. Ki yi haƙuri, matsoraciyar yarinya kawai. Ina Naila? Muryar yaya Nabil ne muka ji, jin haka yasa ya ajiye cup ɗin ya tashi daga ni. Ƙasan mood ɗin shi ya sauya a wannan lokacin. Murya ya yi tare da tura hannayensa cikin pocket ɗinsa. Ban san me yasa yau nake finding komi nashi yana burge ni sosai iya matuƙa. Sallama ya Nabil yayi ya shigo da sauri yake ƙoƙarin ƙarasowa, amma yaya Nib ya shiga gabansa. Naila is now and he in her house and in good condition. Thanks for the care, you may leave.
Yaya Nabi ya faɗa tare da nuna ma Yaya Nabil ƙofa, shi ma ran shi a ɓace yake. Hakan ya sa yi ƙoƙarin giftawa ta gefe, amma still Nib ya sa hannu. "Please Nib, yanzu ba wannan lokacin ba ne. Let me see her, ban zo don yin faɗa da kai ba." Waigowa Yaya Nib ya kalle ni tare da wata irin murmushi wanda za a iya kiranta ta gefe, hakan sosai ya ƙara burge ni. Gabana ne ya faɗi. "What are you? Are you crazy, Naila? Mutumin da bai damu da ke ba sai gyara da nuna miki ƙiyayya," Nabil ya faɗa. Hakan ya katse min tunanina inda suka ci gaba da faɗa, wanda ni kaina ban san me ya haɗa su ba, me suke ma faɗan ba. Abin nasu ya fara wuce gona da iri. Tuni Faɗi da ya Nafi suka shigo ɗakin dan rabo, amma ina ganin abin ya yi zafi, ya Nafi ta lallaɓa su kan su fita. Akwai mara lafiya. Fitar ko suka yi, suka rufe mun ƙofa. Sun jima ina jin su suna yi. Muryar Daddy ne ya sauka a kunne na inda jeji yana ma Nabil faɗa, "Kai dan ubanka, wato har gida ka biyo sa ka yi faɗa da shi? Ko ka manta dalilinsa kake ture ye banza sha sha sha?" Shiru suka yi ganin yadda Daddy ya rufe ido yake ta bala'i har da ya cire hannunsa kan Nabil. Ana wannan case ɗin ne su ya Mustapha yayyin Nabil suka shigo falon, faɗa sosai akai. Momi bata nan, ina jin Nib da Nabil na roƙon Daddy da yayyinmu kan su yi haƙuri, normal rigima ce, ya wuce, sun daina, amma ina, Daddy kamar ana zuba mai fetur. Momi sosai take shimfiɗa gudu a kan titi, cikin ƙanƙanin lokaci ta isa Kakuri. Direct line ta fara kutsawa a wani ɗan ƙaramin gida ta yi parking tana ƙare ma gidan kallo. Gidan daidai ne, ba za ka kira masu gidan talakawa ba, haka ba za ka kira su ba masu kuɗi ba. Nufar gidan ta yi da sauri. Hajiya Maryam da ke tsakar gida da kaskon masa gabanta, jin sallamar ƙawar ta ya sa ta tashi tsaye da sauri. "A ƙawata, ke ce a gidan namu? Ina wuni?" Ɗaya daga cikin yaran Hajiya Maryam ta soma gaishe ta. "Lafiya," ta amsa ba tare da ta lura da yarinyar ba. Ganin hakan ya sa ta tabbatar akwai wani important issue. "Mu je daga ciki, Karima." Ciki suka shige kai tsaye. "Zauna mana." Girgiza kai Momi ta yi. "Ai ban ga ta zama ba, ƙawa." Nan Momi ta kwashe labarin halin da Naila ke ciki ta faɗa ma Hajiya Maryam, wacce ta taɓa baki ba tare da sauke ajiyar zuciya bayan Momi ta ƙare. "Kar ki damu, yanzu zan shiga na ma shugaba magana, na tabbatar ba ta da masaniya akan abin da yake faruwa a yanzu. And Karima, are you sure ba daddyn su Munib bane? Kin san he is so evil fa, he can do it. Kin san abin da ya ma brother din shi fa." Girgiza kai Momi ta, "No, da shi ne I will sense it because I always monitor his move. Kin san yadda nake ƙaunar Naila kuwa, ina jin yarinyar kamar yar da na haifa a cikina." Murmushi Hajiya Maryam ta, "Yes, dole, I can still remember yadda kike matuƙar son mahaifiyarta a school. She is used to be your favorite daughter and now she is gone. Na yarda da son da kike mata da ba za ki taɓa iya cutar da abin da ta haifa ba." Momi hawaye ne masu zafi suka fita daga idanunta. "Maryam, kin san yadda kike matuƙar son mahaifiyarta ko? Ni ma haka. Maryam, kin san na yi ƙoƙarin harming ɗinta. I cannot forgive myself for trying to. Hey, rayuwar kenan, yau da gobe sai Allah, amma na san komi ya wuce. Zan je ƙungiya yanzu nan na ji me ke faruwa, inda mai son cutar da ke da yarinyar ma zai bayyana. Just ki ci gaba da addu'a da haƙuri da na san ki da shi. It will be fine. Zuwa dare I will pay you a night visit to see her." Nan suka yi hugging juna suka yi sallama. Momi idanunta sosai suka yi ja ko da ta shiga mota, ta jima bata tada motar ba. "Tun farko ban san me ya kai ni shiga cikin wannan abun ba. Ta ya abin da kai tun yarinta zai dawo yana haunting ya hana ka zaman lafiya a rayuwarka?" Ta faɗa tana dukan sitiyari, sosai take kuka tana tuƙi, ga wayarta da ke ta ringing, kiran daga gida ne amma sam ba ta son ɗagawa. Momi shiga gidan ta yi inda ta tarar da kowa zaune a falo, fuskokinsu ba annuri sam a cikinsu. Da gudu ta nufi ƙofar ɗakin da Naila ke ciki don a tunaninta wani abu ya faru. "Karima!" Ja da baya ta yi ta tsaya tana kallon mijin nata. "Baki ga kira a wayarki bane? Ina kika je haka?" Tambayar bazata ta zo mata, hakan ya sa ta yi shigewar ta ɗakin ba tare da ta taɓa bata lokaci ba. Hakan ba ƙaramin ƙona ma Daddy rai yayi ba. Tashi yayi ya shige part ɗinsu tare da bugo ƙofar. "But Nib, me ya haɗa ku ne?" Ya Nafi ta faɗa tana kallon shi wanda kan shi ke gwiwarsa cike da damuwa. Tsilin Faɗi ta sa ya ɗago dalilin furucinta. Tsaki kawai ta, ko ba dalilin Naila bane yarinyar kamar.
Marin da ta ji ne wanda daga ita har Nafi ba wanda ya ga lokacin da ya taso. "Don't ever to call Naila names, and how dare are you?" Abin kamar faɗa sai da Nafi ta shiga tsakaninsu ya bar falon, inda Allah ya taimaka ba wanda ya ji su. "Naila, Naila, ya jikin naki? Ina fatan ba komai." Limshe idanuwa ne lokacin da wani irin zazzafan hawa yake fitowa daga idanuna. San ban so na ga 'yan uwana na rikici, irin faɗan da aka yi ya girgiza ni sosai. "Naila, me yasa ki kuka? Please don't cry, insha Allah za ki ji daɗin jikinki, but ina so ki dinga addu'a a ranki sosai, ki kasance mai yin addu'a. Shi mumini a kullum ba shi da makamin da ya wuce addu'a. Rayuwa za ki ga duk abin da kike ciki zai zo miki da sauƙi." Hayaniyar da muka ji ne ya katse ta, da sauri ta tashi ta nufi falo. Neighbors ɗinmu ne mata tsaye suke cirko-cirko, ba alamun annuri a fuskar su sam. Hayaniyar me nake ji? Mene Maman Jafar, me ya faru? Matar da Momi ta kira da Maman Jafar hararan Momi ta ta watsar. "Kin ga Hajiya Karima, ba abin da ya kawo mu ba kenan, ki kawai fiddo da mayar nan kawai." Gaban Momi ne ya yi wani irin mugun faɗuwa jin abin da suke faɗa, hankalinta in yayi dubu ya tashi. Wasu mata ne suka shigo suna hayaniya. Maman su Sumi: "Yarinyar nan maiya ce, ita ta kashe min ɗa, gashi yanzu ta kashe wani, ba zai saɓu ba, yara biyu ta yi ɗaya. An ce lokacin ƙaddara ga wani haba," ta faɗa. Sauran matan na amsa mata. "Please, me yake faruwa ne? Ku zauna don Allah mu tattauna. Ai ba zama muka shigo yi ba. Karima, Naila kawai zaki fiddo mana da ita." Daddy da ke zaune yana duba laptop jin hayaniyar ta yi yawa ya sa ya fito cike da ɓacin rai. A tunanin shi su Umman Nabil ne, amma sai ya ga akasin haka. Tsayawa yana kallon ikon Allah. "Don Allah ku yi haƙuri a tattauna maganar a hankali a nutse," Momi ta faɗa cikin sanyin jiki. Ɗayar za ta yi magana wata daga ciki ta tabbata. Ganin Daddy da suka yi hakan yasa suka fara ƙoƙarin tafiya. "To za mu je yanzu, amma ba Naila ba yaranmu ko a makaranta kuwa." Suka juya suna ta ƙunƙune suka fice. Momi ko sai ba su haƙuri take tana ba Naila bace wallahi, amma ko saurara ta basu yi ba suka fita. "Karima, you see it, kin ga abin da yasa na tsani yarinyar nan. I think they are right, zan yi bincike." Daga mishi hannu ta yi cikin ɓacin rai. "Kar ka kuskura ka sake haɗa Naila da wannan mugun aikin na naka, don na tabbatar ‘yata ba maiya ba ce. Su ma zan bi su har gida na ji dalilin da yasa za su bata mata suna wallahi. Ai sai ki tunda haka kika ce, in dai yarinyar nan ce sai ta baki kunya." Ficewa ya abinsa, Momi tuni hawa yake shirin zuba a fuskarta. Yaya Nafi kasa tanka komai ta yi banda Faɗi da ke jin daɗin, dan ita ma gani take mayyarce, tsoron magana take kar Momi su mata ca. Kwance nake ina jin duk abin da yake faruwa saboda ba a hankali suke maganar ba, da ƙarfi duk suka yi, amma Momi bata dawo ɗakin ba. Na sha kuka inda ban sani ba, ɓarawon bacci ya ɗauke ni, gani na kawai na yi wani guri wanda matan da ke wannan guri duka cikin fararen sutura suke, komai nasu fari. Cike da tsoro nake zara ido a tsakiyarsu ina kallon su, fuskar su duka shafe yake da wani abu, bana iya ganin face ɗinsu sam. Wani irin nishi suke gefen matar da ke zaune cikinsu, wasu mata ne waɗanda suke abun tsoro, banda fiddo harshe da zara ido ba abin da suke, yayin da ita kuma take kallo na tana dariya. Tashi ta ta nufo ni, jikina har wani bari yake yi a wannan lokacin, gaba ɗaya na rasa nutsuwa, na kasa koda ƙwaƙƙwaran motsi. Nan take nan take na tuna yadda Momi ke yawan mun faɗa akan addu'a. Nan take ba tare da sanin wacce nake ba na fara "Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaina tawakkaltu wa anta rabbul arshil azim, masha Allahu kana." Jin yadda gun ke kaɗawa ya sa ban ƙarasa ba, inda na ji murya na ihun kumaida ta Karima ta riga ta yi training ɗinta. Ɗif na daina jin komi tare da fat kawai a tsorace na tashi zaune. Nib da ke gefe na ya zaro ido yana kallo na, kallon shi nake wanda mamaki ce kan fuskar shi ƙarara. Matsowa ya kusa da ni. "Naila, what happened? Naga kina bacci kina ta addu'a and kin farka a tsorace. Do you have a bad dream?" Kallonsa na ci gaba da yi ba tare da na tanka mishi ba. Ƙara matsowa ya yi. "Oh sorry, ya jikin naki?" ya faɗa tare da ƙoƙarin kai hannunsa jikina. Da sauri na janye. Tashi yayi yana murmushi, ya sa hannayensa cikin aljihun wandonsa da bai gama kai mai ƙasa ba, wanda ake kira da crop trouser.
Black ne, sai vest ɗinsa white, ya yi bala'in kyau saboda yana da faɗin ƙirji, ga dimples ɗin shi masu kyau. Ba za a kira shi da fari ba, ba kuma za a kira shi da baƙi ba, sai dai mu kira shi da mixed race, amma he is so handsome. Clapping ɗin hand ɗin shi da ya yi biye ya dawo da ni daga dogon tunanin da na shiga ina kallon shi. "Hi, are you alright?" Nodding ɗin kaina kawai na murmushi ya kuma yi min, "Alright, kina buƙatar wani abu ne?" Nan ma girgiza kai ne, "Okay, zan fita, sannu, and don't worry about a thing, okay?" Girgiza kaina kuma har ya kai ƙofa ya dawo da baya. "Can you speak?" Ya faɗa tare da ɗan squeezing handsome face ɗin shi. Eh, nodding head ɗin shi yayi with the strange look ya fita ya bar ni ina ƙara bin bayan shi da kallo. Sam na manta da matsalar da take damun ma damuna sai da na ji ƙarar rufe ƙofar tsoro na ya dawo. Da gudu na tashi na fita, sai dai ban ga kowa falon ba. Hakan ya sa gabana ya fara faɗuwa, na fara zazzara ido. Ɗakinmu na nufa da gudu na buɗe ƙofar. Fadi ce zaune da earpiece kunnenta, da alama ta yi nisa sosai. Hakan ya kwantar min da hankali. Wardrobe ɗina na nufa zan ɗau kaya na shiga wanka. Har na kai door ɗin toilet ɗin muryar Fadi ya dakatar da ni. Kai, maye bai ji daɗin life ɗinsa ba. Mu dai kurwar mu tafi ƙarfin mutum ya ci ta. Wallahi duk maitarsa da nacinsa ta yi tsaki. Kalamanta sosai suka ci mun zuciya, nan na fara zargin kaina saboda mafarkin da na yi. Anya, am I not a witch kuwa? Why do I see all these things? Ni kaɗai na ci gaba da tambayar kaina, ganin ban da amsa yasa na shige toilet ɗin. Na yi wanka duk da na ina jin tsoro, ina yi ina kuka kan abin da ake kira na, kuma da alama Momi ba ta gidan. Amma shugaba Karima na da mu wasu yara, me yasa sai wannan? Yi min shiru, wannan yarinyar muke so, tana da gift wanda ba kowa ke da shi ba, ita ma bata sani ba, har yanzu bata gane ba, she is gifted. Godiya nake da kika sa suka sake ta, amma ina so a tsawatar da members da su fita harkar yarinyar. Hajiya Maryam da ke tsaye cikin fararen kayanta ta faɗa. Dariya shugabar tasu ta yi. Naji, amma akwai sharaɗi, ki ba Karima saƙonmu, mun ba ta nan da 'yan lokaci ta dawo ƙungiya ko ta losing family ɗinta, a hankali za mu sha jininsu duka. Ta wata irin dariya mai razanarwa, sauran ma dariyar suka ci gaba da yi. Hajiya Maryam sosai kanta ya ɗaure don ba ta jin Karima ƙawarta za ta taɓa amincewa da buƙatar ƙungiyarsu a yanzu. Zaune nake a falo, Momi da Yanafi suka shigo cike da ɓacin rai. Wallahi tallahi duk wanda ya ƙara kiran ‘yata mayya sai mun yi shari'a da shi. Momi, ki ji rainin hankali, don kawai ta yi mafarki Naila na sa ɗanta a ruwa, ta tashi da safe yaron an tsince shi a bahon ɗin ruwa ya mutu, shine za ta ce Naila ne? Wallahi duk wanda ya kuma kar a bar shi, Momi. Idan Momi ne ya kai kaina da sauri ta ƙaraso, ni ma tashi ne tunda na ji shigowar tasu. Rungume ni ta yi, "I'm very sorry Naila, komai naki is okay ko?" Ta faɗa tana shashafa kaina da wuya ko da za ta ji zazzaɓi. "Oh Momi, ta warke, ke da autan nan taki sai Allah." Ya Nafi ta faɗa tana mana dariya. "Zauna autana, bari na kawo miki abinci, sorry. Min fita ne, but it's alright, ina zuwa." Sake ni ta yi ta nufi kicin inda ni da ya Nafi muka ci gaba da hira a falon. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da tashar Hasken Alkhairi TV, muna kawo muku shirinmu wanda yake ɗauke da littafi mai suna Naila ‘Yar Baiwa, wallafar Mimskun wadda aka fi sani da Hafsat Muhammad Arabi. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadijat Autar Soyayya. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya a wannan littafin ƙaƙa ƙara ƙaƙa. Kuna da jin an gaya ma cewa Maryam ta gaya ma Momi akan cewa ta dawo ƙungiya ko 'ya'yanta gaba ɗaya su ƙare.